A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka saba sani kuma kuka saba ji, wannan shiri mai albarka yana zuwa kai tsaye daga cibiyar ba da maganin gargajiya ta Alhikima Islamic Medicine Center, wanda muke ba wa al'umma maganin gargajiya akan cututtukansu da kuma larurorinsu. Kuma alhamdulillahi, wannan cibiya ta Alhikima cibiya ce mai aiki da ilimi na addinin Musulunci, kuma mai aiki da ilimi na zamani domin taimakawa al'umma da maganin gargajiya wanda ya dace da jinyarsu, wanda ya dace da larurarsu, wanda kuma ya dace da matsalolinsu. Da wannan gaban nake kira da babban murya ga al'ummar Najeriya, maza da mata. Duk wanda yake da jinya, wanda yake da larura, wacce la'alla ya yi magani, ya yi magani bai samu lafiya ba, ko kuma ma in ya yi maganin ya samu sauƙi, sai ciwon ya tafi ya dawo. To wannan cibiya mai albarka tana maka albishir da maganin gargajiya wanda ya dace da kiwon lafiya na zamani, wanda kuma ake ba da shi akan tsari da kuma ilimi na zamani da kuma ilimi na addinin Musulunci. Duk abin da yake damunka, ka yi imani da Allah ne ya ɗora maka, Allah kuma shi zai yaye maka. Ka karɓi magani na cibiyar Alhikima, ka gwada shi akan ƙa'ida da kuma tsarin da aka ɗora ka a kai. Idan Allah ya rubuta mu ne sanadin waraka, wallahi da izinin Allah daga ka yi amfani da maganinmu kana iya samun sauƙi akan cututtukanka. Domin cibiyar Alhikima cibiya ce wacce aka yi nazari wajen ƙirƙiro ta, kuma aka zuba ilimi wajen gudanar da ayyukanta. Ganin yadda al'umma suke fama da cututtuka kala-kala, kuma suke shan wahala wajen neman magani. Kaga mutum ya yi wata da watanni a asibiti yana neman magani amma bai samu lafiya ba. Kaga mutum ya ɗau tsawon lokaci yana shan ƙwayoyin bature da allurai, amma duk lokacin da ciwonsa ya tashi sai kaga kamar zai mutu. Wannan cibiya ta Alhikima tana mai maka albishir. Ka kira mu ta lambar waya kai tsaye, ka gaya mana duk irin abin da kake ji. Mu kuma da izinin Allah, bisa ilimin da Allah ya ba mu na sanin magani da sanin waraka, za mu fahimci meye cutar da take damunka, kuma za mu ɗora ka akan magani na gargajiya wanda ya dace da wannan ciwo. Wanda za ka ga mutane da dama, wasu ma suna fama da cututtukan da za su je asibiti a auna su, amma likita ya ce bai ga abin da yake damunsu ba. Amma shi wannan mara lafiyan yana jin ciwo a jikinsa, idan an tambaye sa me yake damunsa, to zai iya cewa wuri kaza ne yake masa ciwo. Amma idan an je asibiti a ɗau hoto, a yi duk awon da za a yi, amma ba za a ga wannan ciwo ba. Ni Abdullahi Alhikima ina mai maka albishir, ka karɓi maganin gargajiya, ka gaya min duk abin da kake ji na baka ka gwada, kuma in baka garanti akan maganin. Idan ka yi amfani da shi, in ka samu lafiya, ka gode wa Allah kuma ka faɗa min domin na san lalle cewa maganin Alhikima ya maka aiki. Idan kuma baka samu lafiya ba, ka kira ni ta lambar waya kai tsaye, ka gaya min maganin da muka baka baka samu sauƙi ba. Ni kuma na yi maka alkawari zan canja maka wani maganin ba tare da na ƙara karɓar ko kwandala a wajenka ba. Ni Abdullahi Alhikima ina mai kiran al'ummar Najeriya a duk ƙauyen da kake, a duk jihar da kake, a duk local government ɗin da kake, a duk lungun da kake, cibiyar Alhikima ta faɗaɗa ayyukanta. Tana iya aika maka magani a duk inda kake a faɗin Najeriya, matuƙar ka kira lambar wayar mu ka yi mana bayani. Kuma muna baka lokacin da za ka kira mu domin ka ƙara tabbatar mana da aikin da maganin cibiyar Alhikima ya ma. Lambar waya shine 081 31 54 29 96. Al'ummar Najeriya, ina mai roƙon Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, kuma ya ba mu kwanciyar hankali, ya taimaki shugabanninmu akan ayyuka na alkhairi. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.